Alhaji Atiku Abubakar, Nasir El-Rufai da kuma Aminu Waziri Tambuwal da dai sauran jigajigan 'yan siyasa sun kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara. Ziyarar da ake ganin tana da alaƙa da zaɓukan shekara ta 2027 da ke tafe. Duk da dai tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya sha nanata cewa shi fa ba zai raba ƙafa ba wajen goyon baya wa jam'iyyarsa ta APC.
Come back, come back, come back, come back.
Bayan fitowarsu, Atiku Abubakar ɗin ya sake nanatawa 'yan jarida cewa lallai akwai wata gangami da suke shirin fidda ita wanda suke alwashin cewa za su kada shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu.
During the Ramadan, and Vice President Atiku Abubakar thought we should come and greet him for Sallah. I wasn't in the country during Sallah, so I joined him, and we've done that. That's it.
I don't I have a right to be friends to anybody again, whether political or non-political? They are all my friends.
Considering the situation that is making the rounds, that you are almost on your way to the other political party.
No,
Can you tell Nigerians precisely that that is not true?
No, all what I can say is that there is an attempt by the major political parties to come together and form a strong opposition.
Can we say this is part of the visit?
No.